Assalamu alaikum, sako cikin gaggawa ga ciyaman na Mofan, wato Sarari, sako cikin gaggawa ga shugaba, wato Sarki Ali Nuhu na Kannywood, sako cikin gaggawa ga Sule Koki, ciyaman din Mofan, duk da ma yanzu an sauke ku, amma muryar ku tana da amfani. Saboda haka ina so in ba ku shawara cikin gaggawa, lalle ku kira ku tsawatar, ku kira ku ja kunni, ku kira ku ja layi. Wayannan matasa da suke wannan harkar fina-finai, wato mata da suka shigo wannan harƙalla na fina-finai, suna tozarta wannan harka, suna walakanta wannan harka, suna kawo cin mutunci wa wannan harka. Dalili shine lalle wannan harkar harka ce wanda dubu sun ci a cikinta, kuma ya taimaki dubu, kuma ya ɗaga dubu. Kar ku bari wanda ya zo domin ya zo ya wuce ya sa ya kawo cin mutunci da walakanci ga wannan masana'anta naku na fina-finan Hausa ga arewacin Najeriya. Lalle ku tsawatar. Na farko, ina so ku yi magana akan maganar da Murja ta yi a fejinta na cewa ita ba za ta yi lesbian ba kafin nan a sa ta a fim ko homo. Lalle ku tambaya ko ku bincika. Murja na ku ce, kuma ƴar ku ce, kuma kanwar ku ce. Dalili shine tana waƙa kuma tana fim. Dole mawaƙiya tana ƙarƙashin Guilds of Singers a ƙarƙashin tafiyar Mofan. Saboda haka dukkan wanda yake artist yana ƙarƙashin Guilds of Artists. Saboda haka duk ku kira ciyamomin su, ku zauna da su domin ku yi maganganu da su, a nemi mafita, ku ja layi. Murja ta yi wannan maganar, lalle ku bincika ku gane waye ne bara gurbi ko wace ce bara gurbi yadda ta jawo ko te wannan maganar da ya sa Murja ta fito te wannan maganar, domin ku gyara masana'antar kuma ku gaya wa duniya cewa abin da ake tunanin nan ba haka ba ne. Wannan kenan. Sai magana na biyu, ina son gaggauta zuwa kan maganar Samha, wanda a dalilin nema wa kanta zubar wa mutunci suna ya fito ana ce da ita uwani uwa gali. To jama'a, kwanaki ta ɗauki kuɗi ta yaga, to ki rubuta ki ajiye, lalle fa kuɗi sai ya tambaye ki. Kamar ka walakanta abinci ne, sai ya tambaye ka. Na biyu, ta yi wannan abin ya gabata, an nemi hanya, an nemi sulhu, kuma an nemi neman lafiya, an roƙan mata, magana ya wuce. A yanzu ta sake zuwa ta yi cakalar neman faɗa kaɗai a fejinta, amma a lokacin da ta yi ta ce ba ta yi da kowa. Yin hakan ke da wuya. Aisha Izzar So ta ce ta gaya mata lalle ba ta yi da kowa, ta yi ne kawai domin neman followers. Amma daga baya sai ta zo ta yi bidiyo tana ba da kashedi, kuma duk wanda ya ji wannan bidiyo ya san da Murja take. Masoyan Murja sun yi ca kuma sun bankaɗo asirinta da yake binne. Wanda yake kallonta da sauran mutunci baya ganin ta da mutunci. Wanda yake kallonta hajiya ce ko kuma hasiya ce, lalle ya daina kallonta a matsayin hajiya ko hasiya. Saboda haka lalle sun tozarta ta. Aminu BBC yayi tozarci, yayi batanci, yayi maganganu marasa daɗi wanda kuma bai dace ba, 'yar uwarka ne musulmi. Wannan abin da kuke yi wallahi zai haifar mana da matsala, kuma yana walakanta Hausa Fulani da musulunci a Najeriya. Aminu S Bunu, lalle kai shugaba ne, kai ma ka tsawatar because kayi fice a TikTok. Wannan shine shawara na cikin gaggawa.